Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 20 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a taka ƙwarai da gaske. Ƙasar ranar Asabar ɗin nan tabbas rana ce wacce ta kasance akwai wasanni da dama, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila har ma da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tabbas a gasar ta cin kofin La Liga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wasa da za a murza shi a filin wasa na Santiago Bernabeu. Wasa na ƙarshe kenan da Real Madrid za ta taka ƙwarai da gaske a wannan shekara na 2025 gabaki ɗaya, gasar cin kofin La Liga da ma sauran gasanni duka. Za mu dubi wannan kara da Xabi Alonso da 'yan wasansa, mu ji yadda al'amura za su kasance musu ƙwarai da gaske a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan wasa na ƙarshe. Tare da bayani daga ganawar Alonso da manema labarai, ana iya cewa ganawarsa ta ƙarshe kafin tunkarar wasa na ƙarshe da Real Madrid ɗin za ta murza a shekara ta 2025. Za mu dubi waɗannan bayanan. Kafin kuma mu nausa wasanni da muke ɗauke da su a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga nan ma akwai karawar Arsenal da misalin ƙarfe 9 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Tabbas akwai bayanai kan wannan kara. Muna ɗauke da bayanai karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da Liverpool da misalin ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Nan ma akwai sharhi ƙwarai da gaske, la'akari da cewa wannan kamar shine babban wasa ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙarfe 4, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, a ba City maki ukun ta kawai a huta. Karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United da misalin ƙarfe 1:30, duk akwai bayani dalla-dalla kan waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya da waɗannan ƙungiyoyi za su fafata, ko shakka babu. Ka san baka ji na ce Barcelona ba, akwai bayani kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shirye-shiryen ta na tunkarar babban wasa a wannan shekara, kuma wasan ta na ƙarshe ƙwarai da gaske, kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi waɗannan bayanan, duk da akwai bayanai daga kotu wanda suke fitowa a ganawar wato shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da lauyoyin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a lokacin da wato ƙara ta ɗauki ɗumi ƙwarai da gaske a kotu, yayin da ake ci gaba da tuhumar Barcelona da karya dokoki tare da biyan alƙalan wasa kuɗaɗen da ba a san na menene ba. Ake ci gaba da buƙatar bayani daga gare su a daidai wannan lokaci. Za ka ji cikakken bayani kan bayanan da suka fito a kotu, ko shakka babu, tare da bayanai a shirye-shiryen Barcelona kamar na faɗa na tunkarar wato karawa da Villarreal, da kuma bayanai daga sassanin ƙungiyar kan maganar inganta tawaga tare da makomar mai horaswa Hansi Flick a daidai wannan gabar. Za mu karkare ta a birnin Manchester, dan akwai bayani a cikin sassanin Manu. Ruben Amorim, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United, ya gana da manema labarai. Ya yi bayani ƙwarai da gaske tare da mai da martani kan waɗanda suke sukan ƙungiyar ta Manchester United bayan kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes ya yi bayanansa. Amorim har da martani mai wa jerin 'yan wasa irin su Chido Obi Martin, ɗan wasa wato Harry Amass na ƙungiyar ta Manchester United, har ma da ɗan wasa Kobbie Mainoo, wanda tabbas kamar da ka sani akwai wani ɗan uwansa da ya sanya wata riga wanda yake nuna saƙo ne ga mai horaswa Ruben Amorim a lokacin da suka kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Bournemouth a filin wasa na Old Trafford. Duk dai zaka ji waɗannan bayanan dalla-dalla idan ka kasance tare da ni insha Allahu a cikin wannan faifan bidiyo, ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Kai, shekarar nan ta riga ta ƙare, kowa ta hutu ba. Yawwa, mu ma muna nazari, bari dai mu ga yadda abubuwa za su kasance ƙwarai ko da gaske. To, ƙarfe 1:30, ka san ita gasar ajin Premier a daidai lokacin da kowa ke tafiya hutu, ita kuma a lokacin take ɗaukar ɗumi. Ka kaman gasar La Liga yanzu daga wasannin wannan ƙarshen mako kowa zai ɗauki jakarsa ya tafi gida ya je ya kwanta, sai bayan sabuwar shekara kafin a dafa daga. Aka gasar Bundesliga, gasar cin kofin League na Saudi Arabia ma an tafi hutu tuntuni, amma gasar ajin Premier yanzu ake buga wasannin ba. Za a buga ta ƙarshen wannan makon, za a buga ta ƙarshen mako mai zuwa bayan bikin Kirsimeti, bayan sabuwar shekara ma wannan shekarar an ɗaga kafa, za a sake buga wasanni ƙwarai da gaske. Eh, an ɗaga kafa mana, za a ce an ɗaga kafa. Duk da Arsenal ina ga washe garin bikin Kirsimeti ne za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. To, ƙungiyoyin gasar ajin Premier sun samu ƙarin hutu, la'akari da cewa su ba ruwansu da wasanni sai ƙarshen mako.
Bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United filin wasa na St James da misalin ƙarfe 1:30. Bayanai ne wanda suke nuni da cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ƙungiya ce wacce a gida in har ana maganar ɗaukar maki, tabbas tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi wanda suka fi ɗaukar maki a gida. Don yanzu haka Newcastle tana da kashi 72 na makin da ta ɗiba a wannan kakan wasan a filin wasan da St James Park, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yawwa, kuma gashi sun yi nasarori a wasannin su guda uku da suka gabata a jere a wannan filin wasa, kamar yadda bayanai suka nuna. Ka san matsalar su guda ɗaya shine yawan zira musu ƙwallo da ake. Don wasanni 10 kenan yanzu a jere duk an zira ƙwallo wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a dukkan gasanni, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma na musu uzuri da na kalli jadawalin 'yan wasan su waɗanda suke jinya a daidai wannan gabar, wanda dukansu yawanci 'yan wasan baya ne gaskiya. Dan a ɓangaren bayan yanzu haka akwai Steve Botman, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Newcastle United, ga Kieran Trippier da kuma ɗan wasa Dan Burn, shi ma yana ɗakin jinya yanzu haka ba. Kwarai ku da gaske. Ga Livramento, shi ma ɗan wasan baya na wannan ƙungiya wanda yake buga gurbin lamba 2. Ana iya cewa lamba 2 kan ba kowa. Tun daga Livramento a ɗakin jinya, ga Kieran Trippier a ɗakin jinya. Ɓangaren tsaron baya ta tsakiya ga ɗan wasa Steve Botman da shi da Dan Burn. Kaga ana iya cewa jimilla tawagar baya ne guda take ɗakin jinya a daidai wannan gabar, har da mai tsaron raga Nick Pope, shi ma yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa yana ɗakin jinya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a cewar bayanai, wanda hakan ya tabbatar maka da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle dole ta yi gwagwarmaya wajen tare gidanta. Duk da akwai bayani ƙwarai da gaske na cewar kowace tawaga ya kamata a ce tana da zurfi, amma fa duk zurfin tawagar ka na 'yan wasan farko ba za ka taɓa alakanta ta da 'yan wasan ka da suke benci ba. Dan akwai dalilin da yasa aka ce tawagar 'yan wasan farko, akwai kuma abin da yasa aka ce masu jiran ko ta kwana. Nagartan ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. An bar su da su Miley ne kawai, suna nan suna ta gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Kuma duk lokacin da gaji an ce babu Dan Burn a ɓangaren tsaron bayan Newcastle United, kai ma ka san sauran. Ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, karo na farko bayan wasanni 3 za su yi maraba wa ɗan wasa Moises Caicedo na ƙungiyar. Kamar da ka sani, ya dawo bayan jan katin sa ne karɓa a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kuma ka san me, ya dane a daidai lokacin da ya dace da shi, a daidai lokacin da ake buƙatar sa, saboda Newcastle United ƙungiya ce wacce kamar da ka sani, musamman idan suna wasa a gida, za su sa kuzari, za su saka ƙarfin su 100%, za su jajirce domin ganin cewa sun taka tare da abokan kara. To wannan kara shi yasa Moises Caicedo dawowarsa zai tallafa wannan ƙungiya, saboda in ka dubi tsakiyar filin Newcastle, dan wasa wato Joelinton da shi da Bruno Guimaraes tare da Sandro Tonali suna ƙoƙari ƙwarai da gaske tare da amfani da kuzari wajen ganin cewa sun taka tare da abokan kara tare da taka rawa a cikin wasanni. Mai horaswa Enzo Maresca a daidai wannan lokaci, tawagar 'yan wasansa sun kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Kamar da ka sani, kasan yayi ta surutunsa, yayi ta jawabinsa, amma yanzu ana iya cewar wannan jawabi an wuce shi, la'akari da cewa kusan ma Man City yanzu haka sun shigo ne suna zawarcin wannan mai horaswa. Amma kafin mu kai ga wannan mataki, yanzu dai ƙungiyar ta Chelsea bayan wannan nasara da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, hakan ya tabbatar da cewa sun farfaɗo gaskiya. Sun farfaɗo tunda sun koma matakin zira ƙwallaye, sun koma matakin samun nasarori a wasanni, tunda sun zira ƙwallaye biyu a ragar Everton, sun zo sun zira wasu ƙarin ƙwallaye uku a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cardiff City. Ana iya cewar mai horaswa Enzo Maresca aikinsa ya yi kyau a sansanin atisayen ƙungiyar. Kuma gashi ɓangaren tsaron baya ma bayan an bar su a baya ba ne ba. Dan Chelsea a gasar ajin Premier yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiya ce wacce a wasannin ta bakwai da suka gabata a gasar ajin Premier, a wasanni biyar ba a zira mata ƙwallo ba a raga ba. Sun tare gidansu da kyau. Kusan Trevor Chalobah da shi da Wesley Fofana sun samu fahimta mai kyau a tsakaninsu, wanda a duk lokacin da suke takarawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Chelsea tana samun wannan daidaiton da take buƙata a ɓangaren tsaron baya. Sun fahimci kansu wajen buga ƙwallon fito da ita, sun fahimci kansu wajen tare gida, suna mu'amala mai kyau ta hanyar da ya dace. Kaga wannan lissafin yana kyau ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wataƙila har da tallafin Moises Caicedo tare da ɗan wasa Reece James idan sun kasance suna tsakiyar fili a duk lokacin da Maresca yake buƙatar a yi masa aiki 100% a wannan ɓangaren, wato tsakiyar fili tare da tsari baya gabaki ɗaya. Chelsea na ƙoƙari in ƙwarai da gaske. Waɗannan lambobi tabbas lambobi ne masu kyau da baka isa ka ɗauke hankalinka ko na minti guda daga waɗannan lambobi ba, saboda nagartarsu ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kamar yadda na fara bayani, ƙungiya ce wacce yanzu haka an bayyana cewa idan fa har Pep Guardiola ya ware, tabbas suna da sha'awar kawo mai horaswa Enzo Maresca, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa Maresca har ma ya sauya jami'insa Tun da dama kamar da ka sani tabbas yana da jami'i, amma kuma yanzu ya ɗauki fitaccen jami'i a duniyar ƙwallon ƙafa, Jorge Mendes, wanda wannan jami'i shine aka bayyana cewa yana da mu'amala mai kyau da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Tunda ka san ai wanda wato babban daraktan su ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗan ƙasar Portugal ne, Hugo Viana, kuma shi ya kawo shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. To shi kuma Maresca yanzu wannan haɗaka da suka samu da Mendes, ana ganin duk zai tallafa wa City ne a yunkurinta na ganin cewa ta mallaki Maresca a matsayin sa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A zuciya nake, ka ji tsoron Mendes, ka ji tsoron duk wani tashin hankali a duniyar ƙwallon ƙafa. Billahi, Mendes ba ƙaramin ma'aikaci ba ne, na ga maka. Mutumin da ba duk dare duk rana zai sa a biyo ɗan ƙwallo abin da yake buƙata. Ka rabu da Mendes kawai kai dai. A to ban san ya akai, ban san me ya shiga kan Cristiano suka yi yaki da Mendes ba. Ko da ke Mendes din ya shiga hurumin da ba nasa ba ne, dan ya shiga matakin ba da shawara ne wa Cristiano. Ronaldo ce masa, aikin ka ba bani shawara ba ne, aikin ka ka samu min abin da nake buƙata ne. Anan aka raba gari. Suka rabu shikenan, har yau Ronaldo sun raba gari da Mendes, ba wani zance kuma tsakanin su kuma. Maresca ya bayyana cewa shi fa wannan bayani duk da ake na maganar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana buƙatar sa, yake duk wannan bai ɗauki hankalinsa ba, yake hankalinsa yana nan ƙwarai da gaske akan karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea da Newcastle United, inda ya bayyana cewa wannan ko na minti guda bai dame shi ba, saboda shi ya sani yana da contract har zuwa shekara ta 2029. Yake dan haka hankalinsa yana kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma yana alfahari da matakin da yake a halin yanzu da wannan aiki da yake a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Chelsea. Yake babu abin da ya dame shi da wani abu, abin da ya ɗauki wannan bayani kawai bayani ne da yake fitowa na rahotanni daga sassa daban-daban, amma babu wani damuwa ko na minti guda. Na ce wannan ba rahotanni ba ne da zan sa fitowa ba, wannan rahotanni daga majiyoyi masu tushe. David Ornstein ne kawo labarin shi da kansa, labari ne daga majiya mai tushe. Maresca ya lashe takobi tare da yin alƙawarin cewa tabbas zai kasance a matsayin sa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a shekara ta 2026, kakan wasa ƙwarai da gaske mai zuwa, a cewar wannan mai horaswa. Yake babu da ya dame shi, contract yake da shi har 2029, don haka tabbas yana iya yin wannan alƙawari kai tsaye ya tabbatar da cewar kaka mai zuwa yana nan a Chelsea, babu gudu ba ja da baya. Ƙwallo ba ruwanta, duk alƙawarin da kai idan lissafi ya sauya dole lissafi ya sauya kawai, idan wato kiɗa ta canja dole ne rawa ya canja. Wallahi na ga maka, ba su tunkare ka ba ne sun ce ga wata miliyan 20 ka riƙe, zaka ce to shikenan, zaka ga inda zaka manta da wannan alƙawarin da kai ka dangana domin ka amince da wannan contract su ka ci gaba da jagorantar ƙungiya irin Manchester City a daidai wannan lokaci. Amma da Chelsea da Man City su waye manya yanzu? Ina tunani ne in an zo matakin tarihi gaskiya Chelsea su ne manya, duk da su ma gasar zakaru ɗaya suke da shi kamar da Man City suke da shi. Amma Chelsea za su ce maka ai babu kofin da ba su taɓa ci ba a duniyar ƙwallo. To su ma Man City bai ba su ba. Club World Cup da kuke takama da shi su ma suna da shi. Wato shine bayani, sai dai irin wannan mai kwana-kwanan da kuka taɓa ci shine ba su taɓa ci ba, to muna cewa to shikenan. Amma su ma suna da, in dai kofi ne mai suna Club World Cup suna da shi. Ƙwarai kuwa, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance kai. Yanzu mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da West Ham United da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. West Ham United za ta kai kanta makabarta a binne ta da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Pep Guardiola ce wai sun shirya suna dakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ne kawai ta ka ziyarar ta filin wasa na Etihad domin ganin cewar an fafata wannan wasa an gama kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Yace Allah ya ji kan West Ham. West Ham ɗin da tunda Nuno Espirito Santo ya karɓi aiki malam ba su san inda gabas ɗin su yake ma balle arewa su, tunda nasara biyu suka yi a wasa 11 fa a karawan wasanni da suka yi daban-daban ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa. Nace to City wacce take kan ganiyar ta halin yanzu tana fafutukar samun nasarar ta na biyar a jere a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ta ina za ka iya taka musu birki a daidai wannan gabar? Ga wani ƙwallo na bala'i yanzu haka da ɗan wasa Rayan Cherki na ƙungiyar ta Manchester City yake taka a daidai wannan lokaci. Babana, ba maganar mu tsaya muna ta wani dogon sharhi a ta bayani gabas da yamma kudu da arewa tare da ka alƙalmar ƙididdiga ana fassara bayanai ana a ba amfani kai da Allah. A ba City makin su uku kawai a wuce wajen shi kenan. Wallahi na ga maka, in dai ba wani abin al'ajabi ba ne yanke hukuncin faruwa a wannan kara, ba wani abu da ya rage saɓanin mu je kawai mu kalli wannan wasa tare da jin daɗin taka wasa ƙwarai da gaske da City za ta yi da kuma ƙayatar da mu da ɗan wasa Rayan Cherki na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City zai yi. Duk da wani abu yana gama wannan wasan ba zai sauƙi kamar yadda nake tsammani ba, amma kai wasan nan zai sauƙi wa City, sai dai in wani abin al'ajabi ne kawai zai faru.
Jikina, wani ɓangaren zuciya na ce mun a'a ba, amma duk da haka ni ina ƙara nanata ma West Ham ne. West Ham shiriritar banza, hayaniya ne kawai in ga maka. Wallahi tallahi Pep ba yana ta wani kawo misalai wai sun yi kunnen doki da Man U a filin wasa na Old Trafford, sun yi kunnen doki da Brighton, dan haka akwai matsala. Yasa bai na cewa sun shirya, kuma yana ganin ƙungiyarsa za ta tashi ta tsaya da kyau domin ganin cewa ta samu nasara a wannan kara. Kai da Allah, Pep ɗan dabara ne. Wallahi Pep ɗan dabara ne kawai, lissafi ne ina ga maka yake ta yi dalla dalla domin ganin cewa ya rage tsammanin mutane akan wannan kara. Dan in sun casa West Ham United din a fito a yi ta bayani. Ba abin da za mu ce, mun san shirin ka. Yawwa, mun san shirin ka ina ga maka, amma za su casa West Ham ɗin ba. Casa su za su yi kawai a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu dai dangane da mai horaswa Pep Guardiola, duk da ya tabbatar da cewa babu wani sabon labari daga ɗakin jinya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, yake tawagar take haka take har yanzu, ba wani ɗan wasa da ya dawo. Rodri ne bai dawo ba tukuna har yanzu. Pep an bayyana cewa an fara samun wani wato bayani da yake fito a cikin sansanin ƙungiyar Manchester City na cewa akwai ƙarin tsammani da ake yanzu haka a cikin sansanin wannan ƙungiya na cewar idan kakan wasa ta kammala, wannan kakan wasan za ta kasance kaka na ƙarshe da mai horaswa Pep Guardiola zai ci gaba zai karkare horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Abinda rahotanni suka ce kenan, majiyoyi masu tushe ne suka tabbatar. Shi yasa muka ka bayani dangane da rahotanni da suke alakanta Enzo Maresca da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa Pep zai yanke hukuncinsa ne idan har ya zama na cewar ƙarshen kakan wasa ta bana ta zo. A nan zai yanke hukuncin shin ban kwana ne ko kuma ci gaba da zama. Ka san gwaskan naka ai ba zai taɓa fitowa ya faɗi gaskiya ba. Da aka tambaye shi ya ce shi fa in kaga ya bar aikin nan to fa tabbas sai ya kai shekara 75 ko 76. Ƙarya yake, labari ne kawai da labari ne. Ya bayyana cewa har yanzu ba wani hukunci da yanke dangane da makomarsa. Kaji yayi maganar gaskiya. Ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan lokaci ya sani, kuma yana faɗa a kodayaushe lokacin da duk aka yi masa tambaya da dangane da makomarsa, zai ga maka cewa tabbas shi ya sani ba zai taɓa tabbata har abada a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba. Ƙwarai ku da gaske. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce amma dai a wannan matakin yanzu haka yana nan a cikin sansanin Manchester City, kuma tabbas zai ci gaba da iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya samu abin da yake buƙata, shine lashe manya-manyan kofuna, a cewar Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City. Ka san wani bayani? In ga maka wani bayani? Abin da zan ga maka mai sauƙi ne kuma guda ɗaya ne. Pep yana ƙoƙarin ya haɗo 'yan dabarunsa ne kawai. In ya ware ma ƙarshen kakan wasa ta bana ba zan ji mamaki ba, amma fa idan zai ware, na gaya maka dole su tsaya kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu, su kar kuɗaɗe su ƙara masa nagarta a tawagarsa, saboda ya kawo wannan kofi na gasar ajin Premier gida, ya ban kwana da sansanin City da wannan kofi gabaki ɗaya. Ni na ga maka dole za su shirya wannan alkafar, dole ne za su shirya wannan alkafar, kuma ka tsaya gani. In har zai bar ƙungiyar fa kenan, in kuma ba zai bari ba za su iya ci gaba da lallaɓa abubuwa ko ba su ci kofin ba ma shikenan. Sai a je kasuwar musanyar ɗan wasa a ga yadda za a sake sako lissafi a dawo. Amma na ga maka idan har Pep zai tafi, gaskiya ka jira sai an jira City. City ba su da hankali wani lokaci na ga maka, musamman in an zo maganar kashe kuɗi a cefano, musamman mai horaswa Pep Guardiola abin da yake buƙata. Kyau, ka rabu da Sheikh Mansur kawai. Sheikh Mansur babu abin da ya dame shi, kuɗi kawai za a fitar a zuba su akan ruwa domin ganin cewar mai horaswa ya samu biyan buƙata. Za mu jira mu ga 'yan kwanaki masu zuwa yadda al'amarin zai kasance wa Pep Guardiola da Manchester City ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kai mu dubi karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a daidai lokacin da za su tunkari junansu da misalin ƙarfe wato 6:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Karfe 6:30 kamar na faɗa shine lokacin da Liverpool ƙwarai da gaske za ta ɓarje gumi da Tottenham a filin wasa na ƙungiyar Tottenham da misalin ƙarfe 6:30 kamar yadda na faɗa. Ka san wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu shine wasan da aka fi yin ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini a gasar ajin Premier a tarihi gabaki ɗaya. Don wasa ne wanda ya zuwa yanzu ya ga ƙwallaye 206. Babu wata karawa da tabbas take da irin wannan yawan ƙwallaye a tarihin gasar ajin Premier na ƙasar Ingila. Ka tuna kakan ta gabata a filin wasa na ƙungiyar Tottenham ina ga an tashi 6-3 ne. An je filin wasa na Anfield 5-1. Liverpool ta yi nasara. Kaga kakar da ta gabata ma Liverpool kaɗai sun zira ƙwallo 11, ita ma ƙungiyar ta Tottenham ba a bar ta a baya ba, ta zira ƙwallaye huɗu a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To ka gane wasa ne wanda tabbas ya kamata a mai da hankali a kansa don tabbas zai ƙayatar ko shakka babu. Duk da cewa jerin ƙungiyoyin guda biyu yanzu haka wannan tana matakin gwagwarmaya ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, wannan kuma tana ƙoƙari ne na ganin cewa ta farfaɗo ta ci gaba da gina kanta akan wannan mataki na farfaɗowa da ta ko shakka babu. Liverpool kenan.
Don Liverpool yanzu wasa biyar kenan ba a doke su ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tottenham ta nuna kamar ta shawo kan matsalolinta, musamman a wasanninta guda biyu na baya bayan nan kafin karawanta da Nottingham Forest. Ka sani ta doke Slavia Praha, ta kuma samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a gasar ajin Premier da gasar cin kofin zakaru. Bayan nan sai suka shiga hannun Nottingham Forest a filin wasa na City Ground. Dan wasa Callum Hudson-Odoi da Ibrahima Sangare suka mai da su ƙananan yara kuma suka ba su ruwa 100% a wannan kara, inda su biyun su zara ƙwallo guda uku tsakaninsu, tallafin ƙwallo guda uku a tsakaninsu. Kaga su bi kenan suka yi wasa da hankalin ƙungiyar ta Tottenham, wanda hakan ya tabbatar da cewa Tottenham a wasannin ta guda biyar da suka gabata ta yi rashin nasara uku daga cikinsu, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Gashi suna gwagwarmaya wajen fafata wasanni a gida, tsoro suke ji, menene matsalar su sai Allah. Tun da gashi wasa 11 yanzu haka a wannan shekara na 2025 ana doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, wanda yanzu haka idan har aka ƙara doke su zai zama da cewa sun kafa tarihi mafi muni ƙwarai da gaske, inda ya zama da cewa a shekara ta 2025 ita ce shekarar da aka fi doke su a wasanni da dama a cikin gida, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma gashi yanzu 'yan wasan sa na tsakiya Yves Bissouma da shi da Pape Matar Sarr duk sun dangana domin murza leda a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ni na kalli waɗannan bayanan ma tausaya Tottenham ɗin ne gabaki ɗaya gaskiya. Tausaya musu ne su abin da ga raunuka malam gabas da yamma, kudu da arewa. Raunuka tafiya ake suna ƙaruwa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Daga har da 'yan wasan gaba ma yanzu su Dominic Solanke ba sa nan, suna ɗakin jinya gabaki ɗaya a daidai wannan gaba. Shi yasa suna cikin mataki na ƙalubale ne wanda wani lokaci in ka musu uzuri, wani lokaci ba za ka musu ba, saboda in ka kalli 'yan wasan su na baya yanzu haka, musamman karawansu da Nottingham Forest, na kalli Pedro Porro, Djed Spence yana buga lamba 3, ga ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar Micky van de Ven da shi da wa ɗan wasa Christian Romero. Na ce to me kake buƙata wajen ganin cewa ka hana a zira ƙungiyar ka ƙwallo a filin wasa na Nottingham Forest, kara da ƙungiya irin Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Yana da isasshen nagarta, akalla bai kamata a ci an ci zarafin sa haka ba. Duk da su dama wannan kakan wasan sun fi zira ƙwallo a bugun kusurwa da bugun tazara, saboda ba su da 'yan wasa wanda suke haɗa musu damarmaki ta hanyar da ya dace a tsakiyar filin wasa. Ka gane ai. To shine matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a daidai wannan lokaci. Kuma a gidansu dai kakan da ta gabata ma Liverpool har nan suka dangana suka ci zarafin su nawa da nawa aka tashi 5, 6-3 ko 6-3, tabbas 6-3 akai a wannan kara. To yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, tun da Arne Slot ya sauya lissafi, ya sauya wannan salo, ya zama da cewa ya fara ɗaure wasanni. Tun da ka ga yadda tsakiyar filin su take yanzu, Curtis Jones, Ryan Gravenberch, Alexis McAllister, ɗan wasa Dominic Szoboszlai. Yanzu haka mun samu tabbacin cewa Dominic Szoboszlai an yi cikakkiyar atisaye da shi a shirin tunkarar wannan kara. Arne Slot shi da kansa shi ya tabbatar da cewa tabbas Szoboszlai ya yi cikakkiyar atisaye tare da togar ƙungiyar. Da ce to tabbas an da ya kasance da cikakken lafiya zai iya buga wannan wasa, ƙari ne mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. In ƙwarai ku da gaske. Yawwa, duk da shi ma Curtis Jones ɗin ya ba mu tabbacin cewar Muhammadu wato Mo Salah kafin ya tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka ya nemi afuwar 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool bayan bayanai da ya ƙwarai da gaske ganawansa da manema labarai, wanda tabbas ta tada hankali a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To, Arne Slot ɗin ya gama bayanansa gabaki ɗaya. Ya kare ɗan wasa Ibrahima Konate. Dan ka san Konate ma hayaniyarsa kawai ke wani tsabaragen hayaniya ma an ga matakin da Madar sun ce mara kai ba ma buƙatar ka kai zaman ka. Wallahi na ga maka Madar suka ce wa Liverpool kai ƙarya ne ba ma so ya zanna kawai. To shi kansa Arne Slot ya kare shi, inda ya bayyana cewa wani lokaci dama idan matsaloli suna faruwa 'yan wasan baya su ne ake ɗora laifi, musamman idan ana zira ƙungiya ƙwallaye. Nace a'a mutumina, kawai dai Konate yana shirmansa shikenan, kai dai ka faɗa ka ce Konate yana hayaniya kawai, magana ya riga da ya ƙare. Ko da ke aikin mai horaswan kenan ya kare duk wani ɗan wasa da ake ganin cewa shine matsala. To Arne Slot ya kare ɗan wasa Ibrahima Konate. Yawwa, nace to yanzu dai an sauya lissafi kuma an ɗan samu sauƙi a kwanakin baya baya, tunda wasanni biyar kenan kuma gashi ana yaƙin neman na shida ba a doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba. Arne Slot ya tabbatar da cewa Cody Gakpo ɗan wasan sa na gaba an yi masa gwaje-gwaje tare da tabbatar da cewa zai dawo fiye da kwanakin da ake tsammani, ko zai dawo kafin ranar da ake tsammani cewa zai murmure da fagen daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, kamar da mai horaswan ya bayyana. Mai horaswan ya bayyana cewa ɗan wasan ba zai dawo ba a yau Asabar, kuma ba zai dawo ba mako mai zuwa a wasan da za su fafata, amma yana sa ran cewa zai da nan ba da jima ba. Kamar yadda na ga maka, Dominik Szoboszlai ya cikakkiyar atisaye. Arne Slot ya tabbatar da cewa ɗan wasa Jeremy Frimpong Shi ɗin ma ya murmure ƙwarai da gaske, kuma yana cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wanda za su tunkari wannan wasa, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Arne Slot shi da kansa ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool cikakken mako da suka samu na atisaye ya taimaka musu 100% domin ganin cewa sun yi aiki tukuru kan ci gaba da shawo kan matsalolinsu. Mai horaswan da aka masa tambaya kan shiga cikin jerin tawagar ƙungiyoyi huɗu na farko a gasar ajin Premier ya bayyana cewa a makonni masu zuwa a yi tsammanin ababe da dama daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, a cewar mai horaswan, inda ya bayyana cewa musamman idan har aka juya aka shiga ɓangare na biyu ƙwarai da gaske na wannan kakan wasan, a yi tsammanin ababe da dama daga wannan ƙungiya. Na ce to shikenan, kalamanka kai ka faɗa, ba mu tilasta maka ba, ba wanda ya tare ka da wuƙa yake ka faɗa abu kaza. Za mu riƙe su, ba za mu manta ban Allah da kuma za mu tuna maka da su idan lissafi ya kwaɓe. Ƙwarai ku da gaske ba mu da mantuwa, ka sani ba ko muka cika manta abubuwa ba. Eh, Alƙasim ya sani, Abba ya sani a cikin sansanin Liverpool ɗin, kazalika shi ma Jamil B Adam ya san da wannan bayani dalla dalla, ko shakka ba. Mutane na ne sun har da Buhari Lafiya ba zan bar shi ba, ba zan manta da shi ba. Duk sun san da wannan jawabi, ko shakka babu. Za mu riƙe wannan bayani dalla dalla, za mu tuna muku. Ya ce mu yi tsammanin ababe da yawa daga Liverpool idan an shiga ɓangare na gaba na wannan kakan wasan. Allah ya kai mu. Mu dangana karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita ce za ta kai ziyara filin wasa na Hill Dickinson da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton za ta kasance ba tare da kayan yaƙin ta ba. A Everton ba ta da kayan yaki da Allah. Ba ɗan wasa Idrissa Gana Gueye ya tafi ƙasar Senegal. Ba ɗan wasa Iliman Ndiaye, shi ma yana ƙasar Senegal. Sun tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka. Kuma da yiwuwar Everton ɗin za ta kasance ba tare da Kiernan Dewsbury Hall da shi da Jack Grealish ba. To in babu waɗannan 'yan wasa huɗun, menene Everton ɗin gabaki ɗayanta? In suna nan ma menene Everton ɗin? Tsakani da Allah dai. To balle a ce babu mutum huɗu daga cikin tawagar 'yan wasa mutum 11 na farko. Ai kaga tawaga babu ita, kuma wanda suka fi bada ƙarfi wajen zura ƙwallo a raga. Kana iya cewar Idrisa ya ɗan yaki ne, shine je mari Michael Keane, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, aka bashi jan kati a karawa da Manchester United. To ai ba yaƙin kaɗai ba shine ake sa ba, yana taka muhimmiyar rawa ga yana taka rawa. To babu Idrisa, ba Iliman Ndiaye, ba ɗan wasa Dewsbury Hall, babu Jack Grealish. To da su waye za a ci wasan? Abinda mai horaswa David Moyes kawai zai ba wani mai wahala ba ne ba. Yawwa, kawai zai dage ne ƙungiyar sa tare gida da kyau, su kwanta a gida sosai sosai, su shigo da buga bayan su cikin wannan kara. Buga bayan ya zama da cewa duk taɓa ƙwallo suna ihu suna kururuwa. Duk wani abu da ƙungiyar ta Everton za ta yi ƙoƙarin yi, za su jajirce su tallafa musu, sai kuma su yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun ba da matsala Arsenal a bugun kusurwa da bugun tazara gabaki ɗaya. A sa ƙwallo a iska, su Tarkowski su riƙe wuta kawai. Iyakacin abin da za su iya musu kenan. In ba haka ba, duk inda aka ce babu Grealish a tawagar ƙungiya irin da Everton kan, menene abin da ya riƙe? Ba wani abu da ya rage gaskiya. Babu. Iyakacin abin da za su iya kenan ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar, musamman idan kai la'akari da cewa Arsenal a wannan matakin ta huta, 'yan wasanta sun huta, ba su da wani matsala yanzu, duk da akwai raunukan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar, amma akwai bayanai da suka fito na cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bayan karawansu da wato Wolves a gasar ajin Premier sun yi wata gana na musamman. 'Yan wasan ƙungiyar kowa ya gaya ɗan uwansa gaskiya, duk wanda ake ganin baya daidai an gaya masa, kowa ya yi wa kansa faɗa, duk sun yi wa kansa faɗa, saboda suna ganin cewa yanzu lokaci ne mai mahimmanci da ya kamata a ce suna taka rawa, ba irin wannan gwagwarmaya da suke ba. Abin da bayanan suka nuna kenan, an bayyana cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ta Arsenal ɗan wasan ta sun yi wannan ne domin a farfaɗo da ruhin kowa a cikin sassan wannan ƙungiya. Da ke kuma ga magoya baya suna tsammanin martani daga 'yan wasan ƙungiyar, la'akari da abin da ya faru kara da Aston Villa da kuma abin da ya faru kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a gaban magoya bayan ƙungiyar a filin wasa na Emirates. Ka san bayan tashi a wannan karan, har dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Gabriel Magalhaes ma yana tambayan Declan Rice me yasa suka tare gida bayan sun ƙara ƙwallo, a bayan sun zura ƙwallo kai a wannan karan. To duk akwai gajiya, akwai yawan fafata wasanni, ka gane ai, akwai raunuka, masu ƴan ƙwallo da raunuka suke lallaɓa ko suna buga wasa, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Dan ka san yanzu haka a wannan kakan wasan, ko in ce daga kakan wasan da ta gabata, kakan 2024 zuwa da 25, Arsenal ta samu raunuka sama da 100 yanzu haka. Raunuka sama da 100. Kuma 'yan wasa wanda suka fama da jinyar rauni na gwiwa sun shafe sama da kwanaki 668 suna jinya yanzu haka. Ƙwarai ku da gaske.
To kaga wannan babban matsala ce. 'Yan wasan da suka fama da raunin cinya ta baya, hamstring ɗin nan a turance, shine a mataki na biyu da raunuka ko in ce kwanaki 456. To haka ake ta gwagwarmaya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da raunuka yanzu haka, wanda yanzu ma za mu zo ga matakin wannan bayani na raunin saboda Arteta ya bayani, amma rauni ba shi ba ne uzurin da zai hana Arsenal doke Everton, ƙungiyar da ba ta da 'yan wasan ta gabaki ɗaya wanda za su taka mata wani muhimmin rawa a wannan kara mutum da shine kawai gaskiyar zancen. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mai horas da ita ya yi bayani dangane da Gyökeres, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ya ce tabbas Gyökeres yanzu yana buƙatar lokaci ne domin ganin cewa ya ci gaba da samun kansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin tare da fahimtar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mai horaswan ya bayyana cewa a wasanni guda biyu da suka gabata ya ga ababe masu kyau da dama tattare da ɗan wasa Victor Gyökeres, kuma yana fatan cewa zai ci gaba da taka irin wannan rawa a wannan karar za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ƙwarai da gaske. Arteta ya jinjina wa Victor Gyökeres tare da Gabriel Jesus gabaki ɗaya, inda bayyana cewa a kasuwan da ta gabata an yi tsammanin Arsenal za ta ci fano ɗan wasan gaba ne mai nagarta mai kuma zira ƙwallaye. Yace tabbas kuma sun kawo wannan ɗan ƙwallon a Jesus, wato a ɗan wasa Victor Gyökeres, gashi kuma suna tsammanin nan ba da jima ba zai hau matakin taka wannan rawa. Nace haba Arteta, kana ganin abin da kake gani, muna ganin abin da muke gani, duk da kai aikin ka ne, ƙungiyar ka ne, amma fa mutumina ni wallahi wannan damammakin da suke bararwan ba wani abin kirki da yake ni shine ma abin da ya fi damuna. Inda na kalli wannan faifan bidiyon kusan minti 4 shine abin da yasa na gane cewa kawai Gyökeres ma shiri tsakani da Allah ne. Kuma ɗan wasan gaba wallahi in baka zira ƙwallo ko me kake hayaniya ne, ka ci ƙwallo kawai malam. Daɗi na da Haaland ke, Haaland zai taɓa mai ƙwallo sau shida, ya sha ƙwallo sau uku da taɓa ƙwallo guda shida. Ba ruwansa, shi zai taɓa ƙwallo ma sau uku duk wasa, kuma duk ya zama da cewa ƙwallo sha. Ina ruwansa? To aikin lamba tara kenan, musamman na zamanin yanzu a tawagar ƙungiya irin Arsenal wacce take sallashi kofi. Wallahi na ga maka shine matsala. An tambayi mai horaswa Mikel Arteta ƙwarai da gaske dangane da maganan ƙalubale da yake fuskanta wajen ɗiban 'yan wasa da suke taka wasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yake yanzu dai an zo watan Disamba, amma ciwon kan da yake samu a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shine na rashin 'yan wasan gaba da kuma rashin 'yan wasan baya. Yace shine ƙalubalensa guda ɗaya kawai a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Yace gaskiya kana ƙoƙari in maganar raunuka ne kan baya Arsenal. Yau baya Arsenal. Arteta ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokacin 'yan wasa wato Kai Havertz yana ƙoƙarin kammala murmurewarsa, kuma suna sa ran cewar nan ba da jima ba zai dafa daga. Arteta dai tabbas ya bayyana cewa akwai wani wasa a ransa da yake hange na cewar wasan da ɗan wasa Kai Havertz zai dake yake, amma baya son faɗa saboda kare sanya mutane tsammani a cikin zuciyarsu su yi dakon dawowar ɗan wannan ɗan wasa kamar yadda ya bayyana. Dangane da ɗan wasa Gabriel, ana ganin cewar ɗan wasan yana iya murmurewa domin tunkarar Aston Villa wasan da za su murza a kwanaki masu zuwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kasan an kira Aston Villa muguwa bayan Arsenal gaban su yana faɗuwa. Tabbas za ku buga wasa a gida da Aston Villa kafin ƙarshen shekarar nan ko farkon shekara ta 2026. Tabbas an bayyana cewa shi kuma Gabriel wasan da yake harin dawowa kenan. Arteta ya bayyana cewa yana ƙoƙari tukuru domin ganin cewa ya dawo ya ci gaba da taka wasa ƙungiyar ta Arsenal a wannan karar za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Ya ce na aiki tukuru babu dare babu rana a ɗakin ɗaga nauyi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar yadda Arteta ya bayyana. Kai mu nausa gasar La Liga ƙarfe 9 karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo. Waye ke Celta Vigo? Waye ne faɗi Celta? Ai ne kana so ƴan Madrid zo su kama ka kenan. Wallahi ina ga so kake yi Buhari Lawan ya turo zabaniyawansa kawai zo su ɗauke ka cikin dare ba wanda ya sani. Ko da kin an ce Celta Vigo hankalin su bana yana kwanciya. Ba wani zance na magana duk an ɗauke ni ma bana zai ci a saki. A zai bi diddigi haba sai a tura mutane kawai su je su dada ni. Ko da ke su ɗin ma sun ɗauke ni ma yamma tana za a ce in je gida yi. Saboda an san da safe ana tsammanin bidiyo, don haka kuma san daga yamma ta yi zuwa dare ake fara aiki, za a ce mun je gida kawai. Yamma ta yi wataƙila zai washe gari da safe kuma. A to shi ne dai ƙarshen wata ya zo ai yanzu, ko ce ƙarshen shekara ma zo, ƙarshen mako ma zo. Ba mai gani na sai ranar Litinin. A ina za ka gani ta kana ruwa. Wallahi daga maka to dai ba da Celta Vigo za ku buga ba ƴan Madrid, kwantar da hankalinku. Ba Celta Vigo ba ne. Eh ƙwarai ku da gaske. Kar Isa Muhammad da ƙasar Senegal ya ce a zo ni da Alonso haɗa ma tafi ba wannan zancen. Yau mun yafe ba matsala. Eh ba damuwa. Eh kar shi ma na ƙasar Turkiyya ya ci wani abu, bari mu shiru da bakin mu, dan in an ce Celta Vigo matsala za a samu gaskiya. Ka ji ni kuma sai faɗan Celta Vigo nake to shikenan na daina faɗa. Real Madrid ƙarfe 9 karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla a gasar cin kofin La Liga. Yaƙi ne na ganin sun kwashi maki uku ƙwarai da gaske a wannan kara wanda zai zama nasara na uku a jere a gasanni daban-daban. Akwai wani bayani da Joselu ya a shirin tunkarar wannan kara. Ka gane ai, a bayanin da Joselu ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yanzu haka Ta rasa wannan gasa da ke cikin tawagarta a kodayaushe na cewar suna son lashe kofuna. Shi ba abin da yake gani kenan. Ya bayyana cewar 'yan wasa da dama ba su san menene taka leda wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Yace 'yan wasa da dama a wannan tawagar ba su fahimci wannan bajin da ke gaban rigarsu menene abin da yake nufi ba. Yace shi lokacin da yake wannan ƙungiya, kashi 80 na 'yan wasan ƙungiyar sun fahimci menene taka wasa wa Real Madrid, sun fahimci ƙarfin bajin da ke gaban rigarsu a duk lokacin da suke filin wasa, suna ƙoƙarin karewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mutunci. Abin da ya faɗa kenan. Yawa, ya ce ni dai gaskiya hankali na bai kai ga matakin zance da maganar gasa a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Na maganar wannan gasa da suke da shi a jikinsu a kodayaushe na cewar suna buƙatar samun nasarar lashe wasanni. Tunda 'yan wasa ne fitattu Real Madrid take da su gaba ɗaya a tawagar ta har ya zuwa yanzu. Kai dai kai maganar Karim Benzema kawai na maganar goge wannan gaskiya. Ina ga ya fi bayanin ya fi ta'allaka wannan ɓangaren, ba wannan ɓangare na maganar 'yan wasa ba su da wannan kuzari na taka rawar gani domin su yi gasa da abokan karawansu ƙwarai da gaske a gasanni daban-daban ba. Real Madrid ƙungiya ce wacce kowa ne ke buga mata wasa ba shi da wani buri face lashe kofi. Madrid kenan haka take, kuma musamman gasar cin kofin zakaru, su a koda yaushe kowa ya ɗan ƙwallon ko daga ina fito, kana shiga ƙungiyar kana saka rigar su nan, ka riga ka samu wannan kuzarin da ake buƙata da wannan imani da za su dasa maka a zuciyarka na cewar gasar cin kofin zakaru dole ka lashe ta a wannan ƙungiya. Kamar bayanin Tchouameni ne, sun lashe gasar cin kofin zakaru ki ai ba su komai ba, saboda yanzu haka akwai wanda suke murnar lashe gasar cin kofin zakarunsu na shida yake, don haka suna da dogon tafiya da yake gaban su. To Madrid kenan. Yawwa, dan haka Joselu, bayanin kan nan dai mun dan sanya wasu alamomin tambaya kai, amma mun barka da abinka. Kowa yana da damar da zai faɗa abin da ya ga dama a harkar ƙwallon ƙafa, daɗin ƙwallo ke, kowa yana da nasa ra'ayi, amma kuma gaskiya gaskiya ne. Madrid yanzu tana da dama na ganin ta rage tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ina, wato Barcelona, a saman teburin wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tun da yanzu tazarar maki 4 ne, suna iya mai da shi maki 1 kafin Barcelona da murzali da a ranar Lahadi mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasara a wasanni guda shida daga cikin bakwai da ta murza a filin wasa na Santiago Bernabeu. Celta Vigo ne kaɗai ta doke su, ne bar shi a Celta Vigo. Alonso mai horar da 'yan wasan ƙungiyar yana buƙatar nasara a wannan kara saboda ya rage matsin lamba a kansa tare da samun hutunsa na ƙarshen shekara da kuma bikin Kirsimeti cikin kwanciyar hankali. Saboda wallahi in ya kuskura aka doke Madrid, na gaya maka ba za mu samu hutun ban ma. Kullum bayani za mu dinga karɓa gabas da yamma, kudu da arewa kan makomarsa. Real Madrid a shekaru 17 da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla bata doke Madrid ba a filin wasa na Santiago Bernabeu, saboda rabon Sevilla da nasara a Santiago Bernabeu tun shekara ta 2008. Shekara ta 2008, yanzu na maganar shekara 17 kamar yadda bayanai suka tabbatar. To Madrid wasa 13 kenan kamar yadda bayanai suka tabbatar, rabon Sevilla ma da doke suka baki ɗaya a dukkan wasanni da suka fafata gida da waje gabaki ɗaya. Yace Allah sarki, Sevilla da ne suke da ƙarfi ba. Yanzu Sevilla hayaniya ce kawai da gidan biki da jana ta doke su kawai cikin kwanciyar hankali. In ƙwarai ku da gaske, bayan karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Talavera, tabbas wannan dama ne ga Kylian Mbappe na ganin ya ci gaba da yaƙinsa domin ya karya tarihin Cristiano Ronaldo. Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr, yanzu haka kaftin ɗin ƙasar Portugal kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka san yaƙin kullum shine yadda za a Mbappe ya zama ɗan wasa da a tarihi ya fi kowa zura ƙwallo a shekara guda a ƙungiyar. Ronaldo mai riƙe da wannan tarihi ƙwallo 59, Mbappe yanzu haka yana da 58, ya zo kan na ɗaya daga cikin tarihin Cristiano Ronaldo lokacin da ke taka leda wannan ƙungiyar. Ba ma fatan ka karya tarihi. Kana iya zuwa kan da shi, amma kar ka karya. Ba ma fata, ni ban ma ɓoye ba, na faɗa kai tsaye. Na ga muku zuciya na, ba ma fatan ya karya. Zai iya cin ƙwallo ɗaya mun yadda. Ya kan da ita shikenan ya gama nasa. Amma ya karya tarihi, a ba kai da Allah. Ba wannan zancen. Alonso ya bayyana cewa tabbas wannan wasa ne na ƙarshe da Real Madrid za ta murza a shekara ta 2025 ɗin, don haka suna son ƙarƙare shekarar a mataki mai kyau. Yace kuma suna son fara 2026 a mataki mai kyau ƙwarai da gaske kamar da mai horo ya bayyana. Alonso ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan lokaci ya ji daɗi da ya ga gudunmawar da ɗan wasa Rodrigo ke ba Real Madrid, musamman a wasanni guda biyu da suka gabata. Yace yana matakin jin daɗi wannan ɗan wasa kuma ya gamsu da abin da ɗan wasan ke. Dangane da maganar raunuka, Alonso ya bayyana cewa tabbas wasu daga cikin 'yan wasan da suke jinya sun yi atisaye ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya, amma Alonso ya bayyana cewa sai a sanyin safiyar Asabar ɗin nan ne za su yanke hukuncin waɗanda za su taka leda a wannan kara da waɗanda kuma za su iya ba. A cewar mai horaswan kenan fa. Ƙwarai kuwa. Yawa na kai shi kenan dangane da wannan kara da Madrid za ta yi da Sevilla. Duk da yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa Real Madrid tana gab da kammala kulla dukkan wasu yarjejeniya tare da sanya hannu akan dukkan wasu takardu da ake buƙata domin ɗan wasa Endrick ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Lyon na wato kakan wasa ta bana kenan, zuwa ƙarshen kakan wasa ta bana. Mai Madrid tana ƙoƙarin karkare wannan yarjejeniya duka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon domin Endrick ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon ɗin ya karkare kakan wasa ta bana, inda babu wata yarjejeniya na maganar cefanar da shi akan yarjejeniyar dindindin, aro ce kawai zalla na watanni da suka rage ƙwarai da gaske na wannan kakan wasan. Abinda bayanan suka tabbatar kenan. Nace to dai kaji Endrick ya tafi. Isa Muhammad, Allah sarki, dan ƙwallon sa ne, yana son Endrick, wallahi na ga maka abin sai godiya kawai. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, akwai bayani, wata muhawara ake tafka yanzu hakan ga maka. In ka san me hayaniyar ma ta yi yawa ne. Joan Laporta ya faɗa, Florentino Perez ya faɗa, Javier Tebas ya mai da martani, haka ake ta. Na ga maka gasar La Liga yanzu abin da aka fi ƙwarewa ma akai kenan, ba ma ƙwallo suke ba. Gasar La Liga hayaniya ce kawai yanzu. Alonso me sunan shi, Javier Tebas ya faɗa, Florentino Perez ya faɗa, Joan Laporta ya faɗa, haka suke kullum. Haka ƙarya ne a bacci a tashi ɗaya daga cikinsu bai martani da zai sa ɗan uwansa ya magana ba. Haka suke ta tafiya. An je fa bikin Kirsimeti a sansanin Barcelona, Laporta yana bayani yana saka Real Madrid a cikin bayani. Tsakani da Allah, ku bikin ku na Kirsi kamar da harkar ƙwallo, ku bikin Kirsimetin ku. Duk da ƙwallon ne ta ɗauka a wannan wuri, amma ku ajiye maganan adawa da wata hauragiya. An je kotu, duk abin da yake ja wannan hauragiyar ba kan maganan shari'ar da ke kotu ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na cewar sun karya wannan doka tare da biyan kuɗaɗe wa alƙalan wasa wanda ake buƙatar bayani a kansu. Kasan Madrid tana da lauyanta wanda yake bi masa kadu tare da bi musu diddigi dangane da dukkan abubuwan da suke faruwa domin ya dinga ba su bayani kuma su san me ake ciki kan wannan al'amari gabaki ɗaya. To lauyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya tambayi shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta, ya ce tabbas a shekarun baya, a wannan lokacin da ake tuhumar Barcelona ta karya dokoki tare da biyan kuɗaɗe da ake zargin cewar cin hanci ne, akwai wata euro 60,000 da suka danka wannan alƙalin wasa wato Negreira, wanda aka bayyana cewar kuɗaɗe ne da Barcelona ta musu laƙabi da aloe vera gift, kamar kyauta kenan na aloe vera, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wanda a tambayan wannan alƙali ya tambayi Joan Laporta yake ko zai yi bayani dangane da wannan aloe vera gift kamar yadda bayanai suka tabbatar. Laporta yake haba da Allah, abu ne wanda ya fi shekara 20 da shi ba zai iya tuna ba gaskiya. Abin da ya faɗa kenan ba, abin da ya faɗa kenan. Sai lauyan ya ƙara tambayarsa ya ce masa shin akwai wasu kuɗaɗe da aka biya euro 139,000 wanda an bayar da su ne kafin gasar cin kofin duniya dan Barcelona a tattara mata bayanai dangane da gasar cin kofin duniya, wasannin da aka buga? Abin da suka faɗa kenan a shekara ta 2014 kenan ba. Wannan bayanan gasar cin kofin duniya da a lokacin ba a buga su ba suke buƙata, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Joan Laporta yake shi ba shi da masaniya dangane da wannan al'amari, a tambayi wanda ya biya wannan kuɗi shine zai iya warware bayani dalla-dalla kan wannan al'amari. Ka san me wannan ansoshin na Joan Laporta, alƙalin su ko ma wane ne bai shirya shi ba. Bai shirya shi ba saboda bayanin nasa ko da gaskiya ke faɗa bai sani ba, yana barin ƙofa a buɗe ne na ganin cewar an ci gaba da shigowa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan wannan al'amari, ana ci gaba da nuna cewar kamar ita ƙungiya ne mai laifi. Ƙofa ya bari gagaruma a buɗen ga maka. Wannan kwafsawa ne, kwafsawa ne buga, saboda bayan da za a kota a tambaye ka abu ka ce baka sani ba, ba zai yi ba. Ni ba lauya ba ne, ka gane, amma na kalli bayanai dangane da kotu, na san kuma yadda alƙali suke iya kalmasa ababe su mai da shi wani abu daban. Ka gane lissafin ai. Don haka da ya kamata ce alƙalinsa ya zaunar da shi ya ce masa muna tsammanin tambaya kaza daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, gwanda mu shirya me za mu ce kan aloe vera gift euro 60,000, me za mu ce kan euro 139,000 kan maganar gasar cin kofin duniya. A warware ta, su shirya masa bayanai da zai faɗa domin ya gamsar da alƙali cewar tabbas ba shi da wata masaniya kan wani al'amari, amma ka fito ka ce baka sani ba, gaskiya ya kwafsa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci an bayyana cewar Laporta Yana so ya shirya musu lissafi duba da cewar zai sauya dukkan wani abu da ya shafi maganar shirye-shiryen su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal. Za su yi atisayen su na ƙarshe a yammacin Asabar ɗin nan, kamar da bayanai suka tabbatar, kafin su yi dogon tafiya domin ganin cewar sun dangana filin wasa na Ceramica sun ƙarƙare shirye-shiryen tunkarar wannan kara. Ga Pedri, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar, an bayyana cewar tabbas aiki yayi yawa wa kafarsa, kuma an bayyana cewa ya rasa atisaye sakamakon wannan nauyi da yake ji a ƙafafuwarsa domin ganin cewar ya huta. An bayyana cewa ranar Asabar ɗin nan za ta kasance rana mai mahimmanci ga Pedri domin a sani zai iya tunkarar babban wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal ko ba zai iya ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Joan Laporta da shi da Deco an bayyana cewar sun gana da mai horaswa Hansi Flick, kuma sun riga sun bayyana musu aniyarsu na ganin cewar tabbas suna so ya sabunta kontraginsa a cikin sansanin wannan ƙungiya ya haura 2027 da yake da wannan kontragi a wannan ƙungiya zuwa yanzu. Flick an bayyana cewar mai horaswa ne shi wanda yana son lokaci kafin ya yanke hukunci dangane da makomarsa, saboda ana ganin shi mai horaswa ne da yanzu haka yake buƙatar ya nazari kan ababe da dama kafin ya yanke wannan hukunci, musamman sakamakon wasanni a cikin sansanin wannan ƙungiya a wannan kakan wasan da kuma sakamakon zaɓe da za a yi na shekara ta 2026 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a cewar bayanai ko shakka babu. Kai, mu rabu da Barcelona, mu karkare ta a birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Bruno Fernandes, Ruben Amorim da sauran bayanai ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Na ga ana ta wasu hayaniya ne kan ɗan wasa Semenyo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth. Kai da Allah. Man U damuwarsu ba Semenyo ba ne, duk da an bayyana cewar ɗan wasan zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Bournemouth ɗin a wato wannan wata da muke tunkara na watan Janairu a shekara ta 2026. Man U ta fi buƙatar mai da hankali kan 'yan wasan tsakiya, ba Semenyo ba. 'Yan wasan tsakiya take buƙata a daidai wannan lokaci. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Fernandes, kamar yadda ka sani ƙwarai da gaske a kwanakin baya bayan nan ya kasance yana ta bayani. Bruno Fernandes yana ta bayani ƙwarai da gaske dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, amma akwai wasu bayanai da wanda ya bayyana cewar ya kasance shi ɗan wasa ne wanda kamar yadda yake ƙorafi haka yake gudu a cikin filin wasa. Nace gaskiya ne kaftin, dama abin da ya kamata kenan, ka yi guje-guje da tsalle-tsalle domin kare bajin ƙungiyarka. Kuma shi a matsayinsa na kaftin ana tsammanin ababe da yawa daga gare shi, kuma kamar da kaftin ɗin ya faɗa, ya ce yanda yake hauragiya a fili yana ta surutu, haka yake guje-guje da tsalle-tsalle domin ya kare ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Amorim an masa tambaya dangane da waɗannan kalamai da Fernandes ya yi a wannan mako da muka karkare, duk da tattaunawa da ya da manema labarai ba a wannan makon ba ne, ba ma a wannan watan ba ne, ana maganar kusan sama da wata guda ne ma ganawarsa da manema labarai a cewar waɗannan bayanan. Amorim ya bayyana cewa Bruno Fernandes ɗan ƙwallo ne na musamman a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ya bayyana cewa matsalar da aka samu shine akwai bambanci tsakanin abin da ya faru da Fernandes ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Yake Fernandes ya tunkari mahukunta a cikin sansanin Man U kafin ma wannan gana da ya da manema labarai. Ya gaya musu abin da yake damunsa. Ya faɗa musu, kuma shi ma a wannan ya faɗa ƙwarai da gaske, ya ce ya gaya musu, yake don haka ana iya haura wannan bayani da ake ta yi da dogon jawabi da ake dangane da Bruno Fernandes, inda ya bayyana cewa tabbas abu ne wanda za a fahimce shi kai tsaye ba tare da an tsaya na ta dogon jawabi ba. Yace ya kamata a manta da wannan al'amari saboda hayaniya da ake dangane da wannan ɗan wasa tabbas ya yi yawa. Ya bayyana cewa ya riga ya gana da su kuma ya gaya musu tabbas wannan bayani nasa gashi ga inda yake gabaki ɗaya, a cewar Bruno Fernandes, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To, Amorim ya gama da bayanin Bruno. Ka san bayanin ba na Bruno ba ne shi kaɗai. Akwai bayani dangane da bayani da shi Ruben Amorim ɗin yayi a daren ina ga Litinin ne kafin karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth, inda ya bayyana cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗan wasan ta su Harry Amaze su Chido Obi Martin kamar nagartansu bai kai matakin da ake tsammani ba. Ya yi bayani kan gwagwarmayarsu da sauransu. Wanda bayan wannan bayanin, ɗan wasa Chido Obi Martin ya je shafinsa na Instagram ya saka hotonsa ya zura ƙwallo. Haka zalika shi ma Harry Amass ya ɗauko wani hotonsa yana riƙe da gwarzon ɗan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield Wednesday, ya riƙe an ɗauke shi hoto kuma ya wallafa a shafinsa na Instagram. An yi wa Amorim tambaya dangane da wannan al'amarin. Ya ce a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akwai wani abu da ake ji da shi wanda kowa yana ganin ya isa, kowa yana ganin ya kawo, kuma kowa yana da wannan ƙwarin gwiwa na cewar tabbas shi wani ne a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar yadda mai horaswa Ruben Amorim ya faɗa. Amorim ya bayyana cewa wani lokaci idan kai kalamai masu ƙarfi ba wai yana nufin cewar tabbas kalamai ne marasa daɗi ba.
Yace tabbas kuma lokaci na ƙalubale ga matasan 'yan wasa ba wannan yana nufin cewar 'yan wasan ba su da nagarta ba ne ko na minti guda. Yace ba ko yaushe ba ne ake buƙatar a dinga ba mutane kyaututtuka a kodayaushe a matakin da ake fafata wasanni. Ya bayyana cewa akwai kuma fitattun 'yan wasa a sansanin Manchester United wanda suke ganin cewa idan baka taka wasa, abin da ya rige maka kawai shine ka tattare naka naka ka bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amorim ya ce musu a'a, ba daidai ba ne. Abin da ya dace shine ka tashi ka tsaya domin ganin cewa ka yi yaƙi, ka zauna a cikin sansanin wannan ƙungiya ka yaƙi, shine abin da mai horaswa yake ganin ya dace. Yake ya kamata mu yaƙi irin waɗannan ababen a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, a cewar mai horaswa Ruben Amorim. Daɗi na da shi kenan, gaskiya zai gaya muku kai tsaye, ba zai maka kwana-kwana ba, kuma ba zai gaya maka gaskiya domin ka ji daɗi a ranka ba. Amorim bai tsaya nan ba. Ka san akwai wani ɗan uwan Kobbie Mainoo da ya je da wata riga filin wasa. Yana cewar a saka Kobbie Mainoo ya taka wasa, yana nuna takaicin Kobbie Mainoo, wanda an bayyana cewar ƙaninsa ne. Amorim ya ce tabbas a wannan mataki ba Mainoo ba ne saka wannan riga. Yace kuma wannan riga ba za ta saka ya sa Mainoo a benci ko kuma Mainoo ya fara wasa ba kamar yadda mai horaswa ya bayyana. Yace tabbas wannan ba sabon abu ba ne daga gare shi a Manchester United, kuma tabbas ya riga ya saba da irin waɗannan ababe don ya shekara guda a cikin sansanin wannan ƙungiya. Yace idan aka ga ya saka Mainoo a wasa, to wasan ta dace da shi ne, shi yasa. Nace Allah biya coach. Dangane da karawa da Aston Villa, Ruben Amorim ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa tana da gogaggen mai horaswa, wanda in ka kalli tawagarsa ma za ka tawaga ne wacce take ɗauke da gogewa, a cewar mai horaswa. Yake ba sa wato rikicewa a lokacin da aka zira musu ƙwallaye, kuma ba sa manta da aikinsu a lokacin da suka shiga gaban ƙungiyoyi, a cewar mai horaswa. Yake suna mamaye ababe ta hanyar da dace kuma ba sa rasa lissafin su ko na minti guda. Dangane da ƙwallaye da ake zira wa Manchester United, Amorim ya tabbatar da cewa tabbas sun kalli wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth, kuma sun gane inda matsalolin suke gabaki ɗaya, kuma sun gane yadda za a yi domin ganin cewa sun kawo ƙarshen yawan ƙwallaye da ake zira musu a raga. A cewar mai horaswa, tabbas za su yi aiki tuƙuru domin ganin cewa sun yi abin da ya dace tare da kawo ƙarshen wannan al'amari. Yace za su yi aiki domin ganin cewa sun saka rayuwarsu a bakin layi don ceto ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta kana iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai anjima.